Suke. Sannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata ku kiyaye, duk mutumin da zai ci abinci, aka ce abu guda uku a cikin abinci suna da tasiri. Idan ka tashi da farkon safiya a matsayinka na magidanci, ana buƙata kai ɗayan biyu: ko ka tafasa ganyen mangoro guda 7 ya zama da shi za ka fara karyawa, ko ka samo ruwa mai zafi ka sha. In ka sha ruwa mai zafi, kar ka ci komai, ka samu awa guda. Sannan bayan ka yi sallan asuba, kar ka kwanta, ka samu ka yi tafiya kamar na minti 15, dawa minti 15, ka zo ka yi wankanka ko ka yi alwala. Da daddare in ka zo kwanciya, kar ka kwanta, ka samu ruwa mai zafi, ba siga, ba Lipton, ba komai. In kuma kana da hali, ka sa ganyen mangwaro ka sha. In ka sha, kar ka kwanta, kar ka ci wani abu, ka ba da awa 1 kafin ka kwanta, ka sake fita ko a cikin gidanka ka kewaya ko a waje ka yi taku ko tafiya minti 15, minti 15. A tsakanin sati 2 zuwa 3, duk wani cuta da ƙiba da kitse da yake jikin mutum yana narkewa da izinin Allah. Domin shi ganyen gwaiba, suka ce duk mutumin da tumbi ya masa yawa, ko kitse ya masa yawa a zuciya, ko kitse ya masa yawa a jiki, in zai dinga tafasa ganyen gwaiba yana sa ana samun sauƙi. Kuma sinadaran da suke cikin ganyen gwaiba, hatta mutumin da yake da matsalar ido, in yana yawan tafasa shi yana sha, da ikon Allah yana samun ƙarfin idon da lafiyan idon. Sai dai duk wanda yake da matsalar gani da wanda bai da matsalar gani, ana so a wuni akalla in zai sha siga kar ya wuce ƙaramin cokali guda 6. Da shayi, da fura, da nono, da juice, da komai, kar ya wuce ƙaramin cokali guda 6. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi? Sura minti na. Sura minti.
Sannan bugu da ƙari, ganyen mangwaro yana maganin diabetes, yana maganin gudawa kamar yadda kuke gani. Sannan ana amfani da shi wajen gyara murya, ma'ana idan mutum muryarsa ta dishashe, ana amfani da ganyen mangwaro domin murya ta buɗe. Yana ba da ƙarfi da mimmiƙewar gaɓoɓi, yana gyara gaɓoɓi da sauransu. Sannan ana amfani da mangwaro wajen yin gyaran baki haka, kamar in ce yadda ake amfani da ganyen mangwaro wajen gyara matsalolin baki, duk yana maganin duk abin da ya shafi baki da sauransu. Sannan ganyen mangwaro yana magani da dama abubuwan da suka shafi na fungal kenan, kamar a ce abubuwan da suka shafi fungal, mangwaro yana magani. Ana yin shi kansa ganyen mangwaron ana iya yin shayi da shi kamar yadda kuke gani, kamar yadda malam ya ba da fatawa a kansa. Ana iya amfani da shi wajen yin shayi a sha shi, ma'ana za ka iya samun ganyen mangwaro ka busar da shi, idan ya bushe ka dinga tafasa shayi da shi, shi ma nan duk zai ma irin wannan magungunan. Kar ku manta idan kuka zo tashar Boka ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode, sai mun haɗa bidiyon.